Ina masu neman jari na ₦800,000 zuwa ₦3.5 miliyan? So ga wata hanya da zaka samu jari ba tare kuma da ka sa ko sisi ba. Amma abin da ake bukata zaka shine da ka downloading application, sannan kuma ka dinga yin liking kamar da ake liking din hoto a Facebook ko a TikTok. Shine kawai abin da ake bukata zaka yi. So ka kalli wannan bidiyon, zaka sauke application guda biyu. Wannan guda biyun da zaka sauke su ne za su baka dama da zaka samu wannan jarin, kuma baka bukata ka sa kuɗi. Amma ka tabbatar da idan ka kalla, kai ma ka bude kai sharing din wannan bidiyon kafin ma ka bude kai share, domin wani ma ya gani ya amfana. Hajiya, mu je zuwa. Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gashi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allow, sai ka ƙara danna allow. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da zaka kira shi. So sunan da zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata mara kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali sunan Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana in sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yadda ka ganshi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na sama kai ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshe sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama, ka gane? Sai mining nan, wajen mining ne. In ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddana su, za su dan sa mata talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account din ga balance din shi na guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi, ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba, ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonar ka ko mota ka ba. A'a, kyauta ne. Tara in kin tara, to zan na maki da zaki cire dalarki, dalarki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙata ka sa kuɗi, ba ki buƙata ki sai da kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera. A'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane?
Ga kuma yadda ake buɗe Interlink.
Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin.
Da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wadannan ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa.
Yawa, za ka create number guda takwas zuwa tara ake so ka sa.
In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canza wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga number da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa number da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20.
A farko ka shiga cikin account ɗinka, kun gani screen wannan na farko, wannan wata na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in. Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja Ka ja ƙasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja, daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani? So zaka ɗauki invitation code, ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan, abin da zaka yi, ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin, ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi nan, shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane bane ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba. So za.